هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, bayan sallama ta addinin musulunci, insha Allahu ina so in ɗan yi bayani akan abin da ya faru tun a watan azumi, to amma saboda wasu dalilai ban samu na yi bayani ba. To insha Allahu yanzu Allah ya ba mu iko za mu yi bayani saboda musulmai su fa'idanta, a samu amfanin abin. Shine kadiya na wannan bawan Allah da ya fito ya ce ya yi inkarin samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. To da ya tsaya akan haka, sai mu ce la ikraha fiddin. Daman Allah ya faɗa mana cikin Alkur'ani, ba a tilasta wa mutum dole sai ya yi addinin musulunci. To bayan ya yi inkarin samuwar Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ƙara kuma da zagin Allah da zagin ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wannan ba abu ba ne da musulunci ya yarda da shi. An ce ya gudu ya bar Kano ya koma Kaduna, kuma an ce har gwamnan Kaduna ya kama shi yana tsare. To sai ga masu kare haƙƙin ɗan adam, 'yan Amnesty International ne, sun fito sun yi bayanai, sun ce lallai a sake shi. To daman an san hakan zai faru. Shi ma gwamnatin Kaduna abin na san yanzu ya fi ƙarfin shi, saboda na ga Turawa sun fito suna ta cewa lallai a saki shi wannan bawan Allah. Kuma malamai wasu sun fito suna ta tsinewa wannan ƙungiyar, kuma suna ta bayani ana la'antar shi wannan bawan Allah. To idan abu irin wannan ya riga ya faru, sai a zauna a yi dirasa a ga menene mafita. Tunda shi wannan bawan Allah da ire-irensa waɗanda suke da irin wannan aƙidan na cewa babu Allah kuma suna zagin Allah da addinai, kaman rashin lafiya ne ya kama mutum. An ga zuwa yake wajen likitoci su yi fahas, a yi check-up ɗin shi, a ba shi irin maganin da yake buƙata. To shi ma wannan bawan Allah rashin lafiya ne na addini za a ce ya kama shi. To bayani za a mai, kuma malamai bayani za su fito su wa iyayen yara da su lura da 'ya'yansu, saboda wannan wajibi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani: "Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wannan umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, kuma wanda yake ka'ida ne sananne a wajen malaman usul.
Al'amuru tufidul wujub, umarni yana nuna wajibcin wannan abin. Allah ya yi umarni, wannan ya kasance kamar wajibi ne a fito a wa iyaye bayani yadda za su kiyaye kansu da 'ya'yansu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake bayani a hadisin da Abdullahi da Umar wanda yake muttafaqun alai, annabi yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkanku masu kiwo ne, kuma abin da kuke kiwo za a tambaye ku game da wannan abin da kuke kiwo a ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa dukkanin wani uwa, uba ko uwa tambaya akan abin da aka ba shi kiwo. To mun ga idan 'ya'ya suna makarantu na boko, yadda iyaye suke tuntuɓar malamansu su ga ya fahimtar su da wannan karatun, to haka wajibi ne iyaye su ringa tuntuɓan 'ya'yansu game da imaninsu, game da ubangijinsu. Wannan kenan. Kuma 'ya'ya idan suna kan sinnul murahaka, daga shekara 13, 14, 15, abin da ya sama, idan suka dinga suna wa iyayensu irin tambayoyi game da samuwar Ubangiji, to iyaye su yi ƙoƙari su ba su amsa, ba dukansu ko buge musu baki za su yi ba. Idan iyayen kuma ba su sani ba, sai su nemi malamai da suke da sani akan wannan, su ba 'ya'yansu a wa'annan 'ya'yan bayani saboda gudun samuwar irin waɗannan abubuwan. Wannan kenan. Shi sa insha Allahu za a yi bayani akan shi wannan ainihin wannan aƙidan na inkarin Allah da zagin Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, menene shi, menene mafhumin wannan ilhad din. Kuma insha Allah da takaitaccen tarihin wannan abin, daga ina aka same shi, yaushe fara. A karatu na gaba kuma za a yi bayani insha Allah menene asbab, menene dalilai da suke jawo wannan aƙidan da wannan irin manufa mara kyau. Kuma a yi bayani akan menene ahdaf nasu, menene manufofinsu, me suke so ne waɗannan mutanen, da kuma bayani ya za a yi mu kare kanmu da 'ya'yanmu daga barin wannan mummunar aƙida. Insha Allah, in Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama, sai mu yi wannan bayani, saboda wannan mummuna aƙidar ta fi wannan COVID-19 nan da hatta HIV, hatta Ebola, ta fi su illa, saboda wayannan su za su raba ka ne da lafiyarka. Idan abin ya yi tsanani, ya yi girma, ya raba ka da ranka. Amma in kana da imani, kaga mutum ana sa zaton zai tsira. Shi yasa ba tare da kowane irin taraf ba, wani irin aƙida mutum yake, saboda idan da imani, ya kamata mu fito mu yi bayani akan wannan abin. Inda imani, ko da baka wani aƙida, ka ce ni ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, in dai da imani, in ka mutu, insha Allah ana sa rai za ka samu tsira da rabo a wajen Allah. Amma an ga idan babu imani, duk kowane irin aƙida kake, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, in babu imani, an ga akwai matsala. Kisa wannan Allah ya sa mu dace. Wannan bawan Allah, Allah ya shirye shi, mu kuma Allah ya kiyaye mu. Saboda yan uwa musulmai, ƙasar mu ta Najeriya, ya kamata mu san da wannan ƙasa ce wanda yake ita ce ƙasa ta biyar a cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa yawan musulmai. An ga idan aka cire Indonesia da Bangladesh da Pakistan da India, a duniya Nigeria ita ce ƙasa ta biyar a yawan musulmai, ba ƙasashen Larabawa ba da ake gani, ko a ce ko Saudiya, ko a ce Yaman, ko kuma a ce Masar, a'a, ko Turkiya. Nigeria ita ce ƙasa ta biyar a duniya a yawan musulmai. To an ga dole sai mun yi hattara, sai mun kiyaye. A guje mu shiga a cikin shi wannan aƙidan, daga ina ya samo asali, shi menene mafhum, Yadda aka sani a ɓangaren Larabci, kowane abu suna mai suna biyu ne. Akwai ɓangaren luga, ɓangaren yare, akwai ɓangaren istilah wanda yake ya shafi ɓangaren shari'a. To idan aka ce ilhad, wanda yake shine wannan abin da wa'annan su bayan Allah suke kai da shi wannan yaron na Kano da aka kama shi yanzu yake kai. Shi ilhad, menene ilhad? Bi ma'ana a ɓangaren yare na Larabci, yadda ya zo a cikin Lisanul Arab, yake cewa shine almailu anil qasdi, mutum ya karkata, karkata daga barin manufa, manufan da ake kai, mutum ya karkace daga barinta. Kuma dai wannan ilhad ɗin yakan ɗau ma'ana a ɓangaren lugha, shine almailu anil istiqama, bi ma'ana almailu anil istiqamati, mutum ya karkata, karkata daga barin hanya madaidaiciya, inda Larabawa sukan cewa alhadar rajul, idan mutum ya karkata daga barin hanya madaidaiciya, iza mala an tariqil istiqama, idan mutum ya karkata daga hanya madaidaiciya, za a ce wane ya yi ilhadanci. Kuma za mu ga a bayani akwai kabari da ake ci kiran shi da lahad, ko ba haka ba? Shine wanda yake idan aka yi tsaga wannan kabarin, an yi rami, sai ga kuma an daɗa yin wani rami ta ɓangare, a yi shi a wani ɓangaren hagu haka. To an ga shi ne kamar karkata kenan, daga nan wannan ya samo a yare na Larabci. To a cikin Mu'jamul Falsafi, wanda yake kamus ne, dictionary na falsafa, shi ne yake cewa ma'ana na ilhad shine inkarin samuwan Allah. Mutum ya ce bai yadda da Allah ba, babu Allah ba, bai yadda da annabawa ba, bai yadda da littattafan da Allah Subhanahu wata'ala ya saukar ba, bai yadda da tashin alkiyama ba, bai yadda da mizani ba, bai yadda da aljanna ba, bai yadda da wuta ba, bai yadda da samuwar Allah ba. Ai ita wannan duniyar ba haka kawai ta samu, babu wanda ya samar da ita. An wanda ya samu rashin lafiya, mutum ko da kwamfuta da kake amfani da shi, ka gan shi kawai haka sulfatan, ka ce wannan kwamfuta ba wanda ya kera shi, haka ya samu kanshi, ai an ga wannan akwai matsala. Amma wannan Allah da lokacin da zamu mai nasiha na ƙarshe, za mu kakkawo musu hujjoji da zai nuna cewa akwai Allah da yake fitira ma yadda Allah ya halicci ɗan adam ya nuna cewa Allah akwai shi. To amma yadda na faɗa, rashin lafiya ne, idan mutum ya haɗu da rashin lafiya yakan kai shi ga irin wannan. To an ga ma'anan ilhad kenan, wanda yake shine sunan abin da suke kai. Misali yadda za a fahimta, iyayenmu maza.